Allah su fara tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu da shehunanmu, yan uwa maza da mata, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ban yi tsammanin za a ce in ce wani abu ba, amma duk wanda aka tasa a nan gurin, wurin taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na tsammanin ba zai ce wani abu ba. Duk sanda aka gayyace ni gurin maulidi, ina shauƙin zuwa, domin in ka tara wa'annan mutanen, misalin ka ɗauka wa'annan mutanen kawai, idan ka kawo abinci ka ce kowa ya ci, akwai wanda abincin ba zai masa daɗi ba. Amma duk wanda yake wannan gurin, idan aka wanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yayi farin ciki. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya samu a cikin wannan hanya, kuma Allah Ubangiji ya kashe mu a cikin ta. Ina roƙo na irin wannan roƙon a Ringim nan ma, ina son ƙara roƙo ga wurin malamanmu da Allah, lokacin da suke mana wa'azi, akwai wasu mutane kwanakin baya da suke je Ringim sukan ɓata ɗariƙar Tijjaniya ko sukan ɓata Musulunci, su ce su 'yan haƙiƙa. Dan Allah dan Annabi, wa'annan mutane ba su da alaƙa da Tijjaniya. Ya kamata malaman su ringa faɗa domin wanda ba su sani ba su sani. Mutane ne wanda suke so su ɓata tarbiyya, wanda suke so su zo mana da wani abu a cikin Musulunci. Saboda ina roƙon malamai da Allah, duk sanda suka zo irin wannan yanayi, su ringa faɗakarwa, su ringa gaya wa mutane wa'annan mutane yan haƙiƙa ba su da alaƙa da Tijjaniya, ba masu da zan iya cewa ba su da alaƙa da Musulunci, saboda abin da suke ba Musulunci ba ne. Saboda haka muna fata duk wanda ya zo wannan guri, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya sada shi da Muhammadu Rasulullahi, Allah Ubangiji ya haɗa mu a wata shekara. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai girma Santurakin Ringim, Allah ya saka da alkhairi. Yadda Allah ya kawo ku lafiya da togarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya.
Na'am.